Allah ce kamasalil ladina min qablihim qariban, halin waɗannan mutane Yahudin nan na Banu Qainaqa'a ko Banu Quraiza, in ka kalli halinsu, kamasalil ladina min qablihim, kaman kwatankwacin kafiran Makka ne da suke kafin abin da ya samu ahalil kitabin Madina ya same su, kafiran Makka nasu ya same su a yaƙin Badar. Domin tsakankanin wannan abin da ya faru da waɗannan Yahudawa da yaƙin Badar, an yi yaƙin Badar da shekara 1.5, kuma wannan abu ya zo faru. Kaga in ka kalli abin kusan yana kama da juna. Mutane ne ga sunan an yi tsari irin nasu ƙariban, ba su da nisa da su. Su waɗancan kafiran Makka su ma ziga su ne akai. Wanda ya ziga su shine wa shaidan, ya ce musu inni jarun lakum, ni zan ba ku gudunmawa, ina tare da ku. Hoto da wani kamata wani jarumi da suka sani, ya zo a kan doki da abin hawa. Wannan wani ne? Ya ce e ni ne. Me ya kaka nan? Ya ce na zo ne na ji za ku yaƙi da Muhammadu, zan taimake ku, kuma na tabbatar da nasara tana gare ku. Shi kuma mayaƙin a jahiliya duk inda ya shiga sai an yi nasara. Da haka shaidan ya ziga su da sunan ya zo taimako, ya zo da kamar wani. Su kuma suka zugu, sai da aka je aka yi hoto na hoto, ba inda za ka bi ka gudu. Wannan ya ga wannan, dole buguwa ta tabbata, za a cabku. Kuma shi sai ga mala'iku suna sabka, ya san a wannan wurin za a yi ɓanna. Sai ga shi na ƙasa ala aƙibai, ya fara yin baya-baya. A'a, suka ce ya aka yi mai gida? Ya ce aina na ga abin da ba ku gani ba. Ya ce kuma inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah. Ba jin tsoron Allah na ganin girman Allah bauta ba ne, yana jin tsoron musibar da Allah zai tabkar a nan kar ta hada da shi. Dan haka ya cika rigar shi da iska ya bar su. Su kuma a lokacin ba su da damar su iya cika rigar su da iska. An riga an ritsa yaƙin za a yi, kuma haka aka yi yaƙin, aka karkashe su ba nasara. To su ma waɗannan sai munafukai suka riƙa diga su, duk abin da kuka yi za mu taimake ku. An zo an ce su huta za a kore su, munafukan sun yi likimo. Da Allah kaga aika masal dina min qablihim qariba ko? Waɗancan zaqu wa bala amrihim, sun ɗanɗani musibar da suka ja ma kansu. Zigawar da aka musu ta zame musu musiba, sun ɗanɗane ta. Walahum azabun alim, kuma abin bai kare ba, suna da azaba mai raɗi gobe kiyama, domin sun mutu akan kafirci. Me amfanin baɗi bare? Shedan ya riƙa ziga ka kana abin da ba za ka fita ba. Sai Allah ke cewa
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Ko kuma ka masalin shaitan, kaman misalin shaitan ne. Wannan ba ana nihin shaitan ɗin ɗan adam ba, shaitan ɗin na haƙiƙa babban. Iz qala lil insani kifur, sanda zai samu mutum yana diga ya ce ai abin da kaga dama ka kafice, ba wani magana, duk ba gaskiya ba ne ake faɗa, abin da kake shine daidai, more ka ji daɗin ka. Falamma kafara, sanda mutum ya kafirta, qala ya ce mishi inni bari'un minka, ba ni ba kai, ba ni na sa ka ba, kar ka zarge ni, ba ruwana, inni akhafu Allah rabbal alamin, domin ni ina jin tsoron azabar Allah mahalicin bayin mahalicin halitta gaba ɗaya. To kaga waɗannan su ma abin da Yahudan nan suka yi na ruɗuwa da maganganun munafukai, da inda abin da Yahudan suka yi na rishin gano abin da ya faru a yaƙin Badar, Allah ya ba da nasara ga annabin shi, ya tabbata waɗannan bayin Allah, annabi da sahabban shi, suna tare da Allah. A matsayin ku na malamai, ku Yahudu, kun san cewa wanda yake tare da Allah ba za a yi nasara kan shi ba. Kenan wannan ya nuna shine annabin ƙarshe, domin hatta da labarin yaƙe-yaƙen da annabi zai yi, da inda zai yi nasara, da inda zai samu wani matsala a cikin sahabban shi, babu wanda bai cikin Attaura fa, babu wanda ba ba su ba labari. Ku karanta wannan, kun san shine, saboda kawai ba a ƙabila ku hito kuna mai kuna so ku mishi hasada.
Har ku je ku jefa kanku cikin bala'i. Da Allah akwai hankali a wannan? To kuma su yanzu wannan da munafikai suka ziga suka ce ku fito za a taimake ku. Munafikin da Allah kaga su ma irin yadda munafikai suka ziga su, kar ku ba da kai, ku yi abin da kuka dama, in yaƙi ya kama da mu za a yi, in an ce a kore ku dai mu tafi tare. Aka kore su ba su bi su ba, yaƙin ba su huto ba, suka ma ɓaɓɓoye cikin gari kamar babu su. To kamar irin misalin shaidan ne, iz qala lil insani kufur, sanda shaidan yake ce ma mutum ka kafirta, idan ya kafirta a lokacin nan kuma sai ya ce inni bari'un minka, ba ni ba kai, inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangijin halitta. Imam Jarir Tabari a cikin tafsirin sa Jami'ul Bayan ya kawo wani labari, ana dangana labarin ga hadisi da aka ba da labari ko kuma ana ba da labarin ga abin da ya faru. Wato akwai wani bawan Allah rahibi. In an ce rahibi, mai yawan ibada a cikin ahlul kitabi. In an ce ba dole ba ya zama malami. Idan aka ce wannan akhbar alhabaru, shi kuma malami a cikinsu. Kaga akwai malami, akwai mai ƙoƙarin ibada. Sannan suna da tsarin ka je ka gina ɗan ɗakinka a bakin gari, ka keɓance, ka yi ta ibada, ka nisanci jama'a, ba ka hira da su, ba ka kaza ba kaza, ka shiga halwa. Wanda a cikin suratul wannan ba mujadala ba, ƙarshen suratul hadidi aka nuna wannan abin bid'a ce wanda suka kirkira, asalin ta bata cikin addini. Ko? To wannan bawan Allah an ce ya daɗe yana bautawa Allah a wannan wurin. Ka san shedan wancan babban ogan gaba ɗaya yana da fada a cikin ruwa, wanda yake ka kujera shi ya zamna, a zo a yi zaman hwada, ya kirayo shaidanu ‘ya'yan shi da jikokinsu kangararru, a tattamna a gaya ya za a ɓullo ma al'amuran mutane, mutanen kirki bayan Allah ya zaɓar da su. Shi ne tattamnawai, ya za a shigo da musiba cikin duniya, ya za a haɗa siyaki, ya za a kashe aure, ya za a raba abuta, ya za a sa ‘ya'ya su saba ma iyayensu, ya za a ƙirƙiro bidi'a a raba mutane da sunna, ya za a ƙirƙiro shirka a mata wani suna ba sunanta shirka ba, a yi ta jayayya da masu ita, su ga ta shirka ce amma su mata suna mai kyau, a yi ta jayayya. To tattaunawa ake yi a ɗauki mataki irin yadda ka san Yahudu suna tattauna suna ɗaukan mataki. To idan akwai wani mutum da yake tashin tsoron Allah da ƙoƙari a wannan majalisa ake kai sunan shi a ga kaka sa'i. Shedan ya ce wa zai wannan ya dame ni, waye zai muni maganin shi? Wannan ya ce, wannan ya ce. Hatta da sunan annabawa ana kaiwa, babu wani annabin da ba kai ba sunan shi. Shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani da aka kai sunan annabi aka ce shedan ya ce ya dame ni, waye zai muni maganin shi? Wani shedan yayi hakan nan, wani shedani kangararre ya ce a barin da shi. Manzon Allah ya ce ƙwarai ni zan kai mai hari. Sai tanadin wuta da zai zo ya ƙona annabi, domin ya san ba zai ma wani annabin shawara ko kaza kaza ba, amma ya ƙona shi hallaka shi. Da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda kaga irin waɗannan shedanin addu'a bata kore su ba, yanzu sai a yi gaba da gaba da su, sai annabi ya cabko shi ana cikin sallah. Manzon Allah ya ci kwalash, gashi manzo Allah ya ci kwala ya shaƙe, amma ba su ga abu. Kuma ana sallah an ci kwala shi, in za a yi ruku'u yana nan dai a yi ƙasa da shi, a tashi a yi sama da shi, sai da ƙare sallah kaf, shi kuma harshen shi ya zazzaɗo yana ziblin lallari a nan bisa hannun manzo Allah ya matsu. Da ƙarshe aka sake shi, ya ramta a nakari, bai yi nasara ba ko? To.
To idan rishin kumiyar wannan Iblis ɗin ya kai ga kai ma annabi hari, ni da kai a kake tamahani. Ka yi taka tsantsan. To da haka sukan tattaunawa ya za a yi. Sai a naɗa wani a ce je ka, ya ce ni na san yadda za ni. Sai aka naɗa wani shaiɗani ya ce na wancan malamin ni na ɓadda shi. Ya ce to shi kenan. Shaiɗan ya ba shi aikin. Da ya taho sai tashkili ya canza kama, sai ya zama malami, shi ma sai ya zo kusa da bukka shi ya yi tashi alƙarama. Shi ma ya dingi ibada. Saboda ya yi ƙoƙarin wannan mai magana ya ƙi mai magana. Yanzu shi ma ya dingi ibada. Ana ibada, aka daɗe ana ibada, ana ibada. Tunda kaga shaiɗan ne shi ba dole ya ci ba, ba dole ya sha ba. Shi kaga shaiɗan ai ruhani ne jikin shi. Ba jiki ba ne irin na mu, jismani ne. Shi ɗan adam jismani ne, jiki ne. Shi kuma shi shaiɗan ruhani ne, aljani ruhani ne. Shi yasa suna da bambanci. Ba dole ba ne a ce maka yana da uwa hanji, ba dole ba ne a ce yana jin yunwa, ba dole ba ne in ma na cin abincin da ya to ba dole ba ne irin naka. Dan haka nan ba dole ba ne yayi barci. An gane ko? Ya rinka ibada har wancan mutumin ya fahimci wannan mutumin ya madarce ni ibada. Saboda shi baya barci duk daren duniya. Yau shaidan yayi barci? Kuma baya tsayawa ya yi hutu a azumi in shekara nawa za a yi. Kuma ko rana ko dare cikin ibada yake. Wannan har sai da ya rena ibada shi da ya ga ta wannan ta makwabcin shi, har suka zamanto dai sun saba. Tunda yanzu misali kana abu kaga wanda ya hika ba sai ka zo ka rabu da shi ba. Sai shi wanda ya ce abin da ya sa bawan Allah na zo wurinka, labarin ka na ji tun daga nesa an ce kai mai tsoron Allah ne, waliyi ne dan uwana. Da haka mutane ku kiyaye zancen waliyi ta kan nan wa. Kaga da sunan wali ta kan yake zancen nan wa. An ce kai waliyi ne dan uwana mai tsoron Allah mai ibada, na zo mu riƙa yin ibada kuma he na ma kalli ashe kai rago ne. To yanzu dole ni ba zan iya zama a kakkaje ka lalata ni. Zan barka amma zan taimake ka dan abu ɗaya. Ya ce to ga wata addu'a tamu ta kakanni, tamu ta waliyan Allah. Kuma ya bashi addu'a ingantacciya. Ya ce idan ka yi ta, duk mutumin da yake da wata matsala zai samu sauƙi. Shi kenan suka yi bankwana tahi. Ya ce iya abin da zan baka kenan. Sirri ne zan baka. Laƙani ne zan baka. Shaidan ya bashi laƙani da sunan me? Da sunan tsoron Allah, da sunan taimako. Da ya je ce to wannan mun samo ta bakin daren da za mu shigo mishi. Yanzu a tada aljannu su rinka haukata mutane. Idan aka kai duk inda aka kai, kakku bar wannan abu, kakku bar wannan haukata su. Ko a ina aka je aka yi magani kakku saki. Sai in an je wurin wannan mutumin har duniya ta fahimci cewa shi kaɗai ke da magani, shi kaɗai ne in ya warware matsala ta warware. In yayi suna a haka to akwai abin da za mu yi. Haka ko aka yi ta yi, wanda ya samu matsala wurin shi. In ma aka je ko ina za a gama zagaye ko ina, likitoci ne wurin ina ne a gama bai samu sauƙi ba, da an zo da ya mai wannan addu'a minti 2 3 ya warke har abada. Domin daman masu taɓa shin suna nan sai su daina saboda su girma. Sai aka riƙa faɗin shi, kai lalle malamin nan akwai tsoron Allah. Da haka ba a gane mai tsoron Allah wai dan yayi wani abu ya ci. Ba nan ake ku fahimci da wannan. In dujal ya zo da abin da ya ci za ya tafi da ku. Yanzu an samo duniya ta san shi, kuma shi kuma saboda tsananin tsoron Allah shi baya karɓar kuɗi. Sai suka sami ɗiyar wani sarki, mai sunanta? Gimbiya ko sarauniya ko? Yarinyar da ka san gidan sarauta dai, kai ka san gidan manyan mutane, mata suke zaɓawa kyawawa, da haka ‘ya'yansu kyawawa ne. Kuma da aka zo tun a aurenta ba a haɗu da talauci ba, ka san talauci kan ɗan da mutum mara kyau. To in a gidan sarauta babu talauci, da aka yarinyar za ta huto ga kyau, ga komi nagarta ko? Kamulan mace, duk duniya ana santa kawai aljini suka haukata ta. Aka yawo ko ina. Ina aka ce aje wurin malam. Daga zuwa wurin malam yayin addu'a sai ta warki. Aka ce Allah saka ga wani abu ce la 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 la.
Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Shikenan. Da aka da haka ce ku koma ku sake haukata ta. A kata ta warke, a koma ta haukace, a kata ta warke, a koma ta haukace. Suka ce akar makallahu, wannan baiwa Allah nan za mu barta. Ya ce a'a. Suka ce gata malam, mu ban mu zargin komi a wurinka, haba malam, ka taimaka mana mana. Sai aka barta a nan. To kaga an so an iso wurin. An iso wurin ko? Ana nan, ana nan, ana nan sai ciwo tashi da daddare. A zoli malam ya wani ba kowa daga malam sai ɗan yarinya. He shedan na uku yana ta shiganta kashi bai su gan shi ba. Har malam ya kai ga ya abka ma wannan yarinya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kada ɗayan ku ya keɓanta da mace da ba muharrama shi ba, domin na ukun su shedan ne kuma ya hi ƙarhin ka hi ƙarhinta. Yanzu daga abka mata ta ɗauki ciki. Shikenan sai wancan aminin nashi ya dawo ya ce mala ashe haka yawa, kafin aminin nashi ya dawo sai shedan ya nuna mushi, kuma bai san shedan ba ne. Wannan yarinya dan asirin kai ruhu ka kashe ta, domin yadda aka yarda da kai wallahi ba za a amince kai kashe ta ba. Amincin ya kai aminci, kuma in ka kashe ta ka binne ta. Ya kashe ta ya binne ta. Aka wuce. Aka zo malam ina yarinya ce ai ta an salame ta ta gida ce kila iskan ya tashi ta ta uwa duniya. Ba zargi akan malam, ba wanda zargi malam cewa ita ce matsala daga gari shi ne. Ana nan, ana nan, yayyinta guda uku sai ɗaya barci sai maholki. Shaidan ya ce mishi ‘yar uwar kuwanci malam wane ya yi zina da ita, ta ɗauki ciki ya kashe ta, ya binne ta a wuri kaza. Idan aka je aka tona za a ga hatta da ƙyallen zananta yana nan daidai wuri kaza, daga wannan ɗin shi metir kaza daga inda yake ta dama ko ta hagu ta kabarin ta yana nan. Wannan ɗayan ma sai wannan mafarkin, wannan ɗayan ma sai mafarkin wannan. Da suka tashi kowa na mamaki amma ba wanda ya gaya ma wani. Washe gari suka sake kwanta suka sake irin wannan mafarkin. Washe gari suka sake irin wannan mafarkin. Sai ɗaya ce kai, ni ho ina jin wani abu a raina. Ya ce me kake ji? Ya ce kaji kaji. Ya ce ni ma na ga wannan abin kwana uku, ni ma na gani kwana uku. Amma ho malam ba zai haka ba. Aka ce to. Suka sake mafarki, kai wai aje a bincika mana a gani. Da aka zo aka bincika sai ga wannan mata ga inda aka kashe ta, ga inda aka binne ta, ga sukan wuka ko yanka. Da haka aka ciro da malam, ƙarya ta ƙare, an samu nasara kan shi ko baka sai. Shine kamasali shaytani iz qala lil insani kufur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah, akhafu Allah rabbal alamin. To da aka zo aka gano malam yayi wannan abin, sai wannan ya ce to zan baka asirin da ba za a kama ka ba. Yace wanne ne? Yace ka mini sujada. Ya mishi sujada, ya zama mi? Shikenan haka aka kare zancen. Ci gaba karmakallahu.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Fakana aqibatahuma, sai zaman to ƙarshen shedan din da wannan da shedan ya hallaka, annahuma fi nar, su bin duka yan wutan, kuma khalidina fiha, za su dawwama a cikin wutai. An gane ko?
وذلك جزاء
Wa zalika jazaa'u zalimin, wannan shine sakamakon kowane zalim azzalimin da shedan ya ja shi ya kai shi hallaka. Kaga shedan yayi ibadodi masu tsawon zamani amma shedan ya lalata shi. Shi yasa ake cewa kowa ya bi taka tsantsan, Allah tsare mu. Sai Allah ke cewa
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Masu imani ake kira, Allah ce ittaqullah, ku dawwama akan imani kuma ku ci gaba da kiyaye dokar Allah. Ku ƙara riƙo ƙwarai, ku shirya, ku dage.
Rigima ba ta ƙare ba, ba a ma fara ba sai in rayuwa ta ƙare. Domin shaidan ya ce ma Allah, na rantse da girmanka da buwayarka, ba zan yi sakaki ina ɓatar da bayanka ba, ina sa su ɓanna. Matuƙar suna da lumhashi, ni kuma ba zan bar su ba har a gadon mutuwa sai na bi su. Allah ya ce ni kuma wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata, na rantse da girmana, ni kuma zan ci gaba da musu gafara duk ɓannar suka yi matuƙa sun tuba. A nan ne shaidan ya ɓata rai. In sun yi lahin, in suka tuba Allah zai yahi. Ya sa a yi lahin, amma in suka yi da sun tuba, karkace a ni ina lahi, ya zan istighfari, wallahi da kai. Istighfari ka gane ko kana saban Allah, shi ɗan adam ba za ka raba shi da kuskure ba kowaye. To dan kana saban Allah, ka ci gaba da yawaita istighfari zai maka magani biyu. Na farko zai ja hankalinka wajen rage saban, kuma zai rushe saban da aka yi a baya, kuma wannan istighfarin da kake yi za ta ja maka al'amnu, Allah ba zai hallaka ka ba. Idan dukiya ce Allah ya baka, ai in kana saban Allah ba wargaja take ba, to idan kana istighfari Allah ba zai rusa dukiyar ba, Allah zai ci gaba da yaɗa ta da albarkata ta. Shi sanya a yi ta istighfari kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala Ibn Qayyim al-Jawzi da ka abu 10 na ababen da istighfari take ba da. Cikin su sai ke cewa Allah mana wasu alƙawali la an amnu wani al'amru guda biyu, ya ce wa ma kana lahu li'adibahum wa anta fihim
wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
wa ma kana Allah ya ce Allah ya yi alƙawali matuƙar kai Annabi sallallahu alaihi wasallam kana da rai a cikin su, ban karɓe ka ba, kana duniyan nan, Allah ba zai saukar ma al'umma ka ba azaba su hallaka gaba ɗaya. Wannan zaman annabi a zamanin nan ya zamanto aminci ne, rigar kariya ce ga duk wani mutum a duniya. Hatta da kafirai sun samu wani rigar kariya. Sai ya ce kuma ina maka albishir, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, sauran mutanen da baku yi ba rayuwa da su sun zo bayan kai bakkana, na musu wata rigar kariya amma ba har kafiransu ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu ba azaba matuƙar suna istighfari. Kaga ashe istighfarin nan rigar kariya ce. Shi yasa a ci gaba da istighfari. Allah ce to mu dawwama wajen tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin. Kowace rai ta tsaya ta yi tsokaci, ta yi lissafi, ta game ta yi dan gobe. Gobe alkiyama za a maka tambayoyi guda 8, huɗu daban huɗu daban, huɗu a kabari, huɗu a hilin kiyama. In aka tsaya ba za ka gushe ba daga wannan tsayuwa sai ka amsa huɗu. Hudun kuma a kabari ba za ka kwanta ba, ba za a ma marhabin ba sai ka amsa hudun. Na ɗaya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma amaluka. Waye abin bautarka? Sunna annabi kake bi ko ba ita ba? Me addinin ka, musulunci ko wani? Sannan wani aiki kake na ibadodi a rayuwarka, kaman karatun alkur'ani kaza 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 kaza. Ba za ka ce ba a ni gwanin gyara katako ne ya zama kujera. Wannan sana'a ka ce ta cin abinci, ba dan ita ka zo duniya ba, ita kana yin ta ne dan kai sallah. Sallah ake tambaya da ibadodi da tauhidi. Idan ka ba da waɗannan amsoshi daidai, to kabari zai maka lahiya lau, za ka zamna a kabari lahiya. To ba ka tsira ba dan wannan, in aka je lahira ko ta tambaye kun basu cikin nan. Yasa da ake cewa lahira yawan tambaya, ba yawan tambaya ba, huɗu takwas ne kawai, ba su da yawa. Kaga tambaya takwas ai ba ta da yawa. Ko alakwal aka ce in ka ci tambaya takwas ka samu lisans, ai kaga ba za ka ɗauka za ka kai ka ma samu ko? To hede ita wannan aljanna za ka samu, hede wallahi wuya gare ta. Idan aka zo sai kai lissahi da hadisin manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, diga-digan bawa wala yazalu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Diga-digan bawa ba za su gushe ba sai an tambaye shi abu huɗu. Ran shi da Allah ya halicce shi yana da rai, me yayi da shi? A ina? Wace rayuwa yayi?
Wannan ƙuriciya da kai, ai an kai zaman kana saurayi mai ƙarhi mai kyawu, mai kai da wannan ƙuriciya? Duniyar rayuwarka duka da zamanin samartakarka, ƙarhinka, mai kai da shi har ya ƙare? Ina kai hurhura? A wurin dara ko a wani biro kuna ta ƙara zero zero kuna cinyin ka mutane. Kai ka san da baka ga ba Allah wannan, kuma dole ka faɗi, kuma ka san ba Allah ba zai karɓi wannan ba. Kaga kai ma zero ka ƙara, to kaga zaka tashi a zero. Daman babu ce ka ƙara akan ɗaya, sai ka tashi a babu. Ai ba ɗaya ba ka ƙara, zero ka ƙara ko? Kuma ziron ya baka daman mallake dukiyar jama'a a gidan giya, a wurin waƙe-waƙe, a wurin raye-raye, kaɗe-kaɗe da sauransu. Wallahi za ka yi bayani. Sannan yarintarka ina ka yi ta? Sannan ina ka samo dukiyar da kake kashewa a haram ko a halak? Sannan da ta taru a halak ina ka sa ta? Nan ka bar ta a kwantu buloke, kai kuma aka tafi da kai kwantu buloke cikin kabari, kuɗinka a Nijar a buloke, kai a kabari a buloke. Waye buloken gaskiya? Domin wannan kwantu buloke ɗin kana tahiya kabari an tabbatar da kai yanzu an yi buloke ɗinka, har abadan ba an ganka ba da magaran. Wallahi matan ka za su wasa shi, ya zan ba buloke ba. Damin duk ƙarya ce ake baka, ba buloke ba ne, wayo ne aka ma haka ka taɓa. Amma kai in aka yi kabari buloke ne ko ba buloke ba ne? Wannan shine kowace rai ta yi nazari ta ga wace amsa za ta ba Allah. Idan aka ce yanzu gobe Juma'a kiyama za ta tashi, kai a tunaninka menene kai na shiga aljanna wanda zaka ce ni dai na san abu ɗaya wanda ina tsammanin Allah zai mana rahama da shi? To in ka tuna kuma tsakaninka da Allah, in ka je gida bayan sallar isha'i ka hau gado ka yi zaune, ka tuna irin rishin arziki da kai daga ranar zuwa yau, ka auna ta da wata albarka da kai, wani abin kirki da kai, wanne hi wani yawa? Kai kama kanka tunani hisabi kafin a maka. Allah ce wattaqullah, wallahi ku kiyaye dokar Allah, kuma kanku da kyau ku bi dokar Allah, ba lallashin ku ba ne ake, amfanin kanku ne. Idan kuka kiya, Allah ya tanadin inda zai ajiye ku, kuma ba asara yayi ba. Inna Allah, lalle haƙiƙa Allah ya tabbata khabirun, masani ne, ba abin da za ka yi ya ɓacewa Allah ya san shi, kuma zai sanar da kai duk abin ɗaya bayan ɗaya dangane da bima ta'amalu, da abin da kuka aikata. Sai Allah yake cewa
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ce wala takunu kalladhina nasullaha, kar ku zamanto tamkar mutanen da suka manta da Allah, ma'ana suka manta da dokokin Allah, suka yi biris da su. Ai ana ta faɗi, ba mantuwa bace irin waccan wanda mai kishiyar tunawa, a'a, ka yi banza da abu kamar ba da kai ake ba, irin yadda Yahudawa suka yi, sai sun san gaskiya kuma sai su saba mata, sai sun san abin da yake daidai ne sai su zo da ba daidai ba, irin yadda jama'ar 'yan duniya suke yi, za ka ji mutum yana har da ce tsiya da lalatar da zai yi, ya zai ya murguɗa ƙarya ta zama gaskiya a yadda wurin masu saurarenta ko da a aikace ƙarya ce, ya zai yi ya iya maganar da za a fahimce shi a bashi amana don ya cinye amana, duk abin da za a yi a yi. Allah ke ce to kar ku zama irinsu wanda suka manta da dokokin Allah suka yi watsi da su. Fa ansahum anfusahum, shi ma Allah sai ya watsi da su. Irin abin da suka yi, aljaza'u min jinsil amal. An karanta musu dokar Allah sun yi banza da ita kamar ba su ji ba, su ma sun je an kai su cikin musiba, su ma an yi banza da su kamar an mance da su. Wa aka cuta? Da taka rishin albarkar da abin da mutum zai tarda a jahannama, wacce ce ta kai keta da ketaka da ketar yan da keta zabaniya, wa ta kai keta? Da rishin tausayin ka, rishin tausayin mala'iku, wanne yahi? To wallahi kai tunani. Allah ce ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, ay al-kharijuna an da'atillah, waɗanda suka fita daga yi ma Allah da'a, Alhalikuna yawmal qiyamati, wanda suka zamanto halakakku za a halaka su ranar kiyama. Alkhasiruna, wanda za su yi wato taɓe ranar da ake neman kowa ya samu nasara, su za su taɓe. Kamar yadda Allah ke cewa ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya masu imani, kada dukiyarku da 'ya'yanku ta shagaltar da ku dangane da ibadodin Allah, musamman salloli da sauransu. Dan ana a zikirillah ana nihin sallah, kuma sauran ibadodi sun shigo. Allah ke cewa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya yarda ya shagala daga koyon ibada, daga tsare ibada, daga inganta ibada, Allah ce fa ulaika humul khasiruna. Wallahi ko dan wane ne tababbe ne, amma a gobe kiyama zai ga tabewa. Anan tababbe ne, amma ba za a nuna mishi ba, ana mishi dodoro da shedan yana wasa da hankalin shi. Idan da shedan ya zame, ya nuna ya bar shi ya ga gaskiya zahiri, sai gano hasarai. Allah tsare mu da wannan ganewa. Shi ya sanya duk wanda ya san shi yana da wata matsala, wallahi ya je ya gyara. An gane ko? Sai Allah ke cewa
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون.
Allah ya ce la yastawi ashabun nari, ba yadda za a yi a daidaita matsayin 'yan wuta wa ashabul janna da matsayin 'yan aljanna. La yastawi ha'ula'i wa ha'ula'i, ba ɗaya ba suke a hukuncin da za a musu a duniya da hukuncin da za a musu a lahira, da matsayin da za a ba wancan a duniya da irin matsayin da za a ba wancan a lahira, ba ɗaya ba ne. Kamar yadda Allah yake cewa am hasibal ladina ishtarahu sayyi'ati an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahayahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Shin tsammahanin mutanen da suke ta tara lahika a sanya su kamar masu imani da aiki na ƙwarai, wai rayuwa iri ɗaya, mutuwa ma iri ɗaya? Allah ce irin wannan tunanin yayi muni, bai yiwa. Allah ce wa ma yastawil a'ama wal basiru, tamkar yadda ba a daidaita mai gani da makaho. Walal ladina amanu wa amilus salihati, ba za a daidaita mai imani mai aiki na ƙwarai ba, walal musi'u da mai sabawa Allah, ba za ta zama ɗaya ba. Allah ce kalilan ma tatazakkaru, sai dai ‘yan kaɗan ne ƙwarai cikin mutane suke ta tunani, suke fahimta. Allah ce amna ja'al ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'al muttaqina kal fujjar. Shin waɗanda suke da imani suna kyawawan ayyuka, kuna tsammanin mu sa su kamar waɗanda suke fajirai, kaman al mufsidina fil ardi am naj'al muttaqina kal fijar, ko kuna tsammanin mu sanya masu kiyaye dokar Allah da masu fanɗare mata za su zama ɗaya? Allah ce to wallahi la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Su ƴan aljanna su ne alfaizuna, ay annajuna almuslimuna, wanda suke kuɓuta su tsira min azabillahi azza wa jalla, daga azabar Allah mai girma da buwaya. Akwai sauran lokaci? Ci gaba malam.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Allah yana magana dangane da girman Alƙur'ani da ake ta karanta mana shi dare da rana, ɗabi'unmu sun gagara su canzu, muna nan a wuri ɗaya kaman irin wannan mil ɗin da ake kafawa na daɓe. In ka shekara 100 in ka zo shi a wuri ɗaya ki, motoci sai suna kawowa shi yana nan. To wallahi karkar da haka, duk mutum mai albarka, mutumin kirki, wallahi canzawa yake. Komin tsohon shi, in dai akwai hasken imani da tsari, Allah ya tsara da rabo, wallahi canzawa yake. Kuma kai ma komin ɓanna ka kai ma canza kake daga iya shegen bara, to bana canza shi za ka yi na bana, sai ya zarci na bara. Kaga ka canza amma irin canjin banza. Allah ce law anzalna hadal qur'an, wannan alqur'anin da Allah ya sabkar da shi akan duwatsun da kuke gani manya-manya a duniya, ala jabalin, akan duwatsu, kowane irin dutse, La ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Allah ya ma dutse hankalin da ya baka. Allah ya sanar da dutse ma'anar Ƙur'ani yadda kai aka ma wa'azi, aka ma bayanai da misallan da ka fahimta. Allah ya ba dutse hankali da ji da gani da fahimta da zuciya irin taka ta fahimta, kuma a samu mai ma bayani kamar manzon Allah, bayanan shi da sahabbai, a maka bayanin, a raba maka ƙarya daban, a raba maka gaskiya daban. Da an ma dutse haka, Allah ce wallahi da kaga dutse ya kankantar da kanshi, ba za ka samu dutse ƙwaya ɗaya ba cikin dukkanin duwatsun duniya, wala ko tsakuwa ɗaya ba za ka same ta ta ware ta yi sabon Allah ba. Kaf 100% za su yi ittifaki akan bin dokar Allah. Mutasaddian, kai za ma ka ga yana yana faffashewa min khashiyatillah, saboda tsoron Allah. Yanzu ba shi ba aka sabkar ma ayoyin, amma wallahi dutse wani lokaci sai ga kawai ya tsage. Kuma wannan tsagewar da tsoro ne ke, tsoron Allah ne ke. Wani lokaci za ka ga wani dutse ɗaya saman ɗaya, duk ƙarhin ku kun iya turo shi ba, wata rana kawai ga ya faɗo. Wannan haɗawa tsoron Allah ta sanya shi haɗawa. Kuma wallahi waɗannan duwatsun suna yin tasbihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana zaune, sai ga sayyidina Abubakar ya shigo. Haka haka sahabban nan guda huɗu kowanne ya shigo. Akwai tsakuwoyi a hannun shi, sai ya ɗauke su, sai suka yi tasbihi, sai da kowa ya ji tasbihin waɗannan tsakuwoyi. Ya ajiye a ƙasa ka daina, sai ce kuma Abubakar ɗauki, Abubakar ya ɗauka, suka yi tasbihi a hannun Abubakar, ya ajiye. Umar ɗauki, suka yi tasbihi. Usman ɗauki, suka yi tasbihi. Ali ɗauki, suka yi tasbihi. Wanda yake nuna maka duwatsu suna tsoron Allah. Shi ya sanya Allah da tashi masarta zukatan kafirai, sai ce fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zukatan ku kamar dutse wajen tauri, ba wajen mu'amala ta kirki ba. Idan ka danna dutse babu alamun tafshi a wurin shi. To irin yadda dutse bai da tafshi, haka ku kuma zukatan kafirai ba su da laushin da za su karɓi gaskiya. Allah ce au ashaddu khashiya, kai wannan sun ma wannan kaswa sun mahi duwatsu ƙeƙashewa da tsauri, don in dutse aka ma wa'azin ganewa zai.
أو أشد قسوة.
Fa inna wa inna min hijarati
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Domin a cikin duwatsu za ga wanda ƙorama take keta shi, kaga ruwa na gangarawa. Wannan ruwan na Nijar daga duwatsun Futa Jallon ne na ƙasar Gini yake gangarawa. Ci gaba malam.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Wa inna minha lama shaqqaqu.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
Akwai wanda kuma tsagewa zai yi, ba ruwan ya ratsa shi ba, shi zai tsage raka zub da ruwan, kamar duwatsun Orida na cikin Nijar. Wa inna minha lama yahbitu.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Akwai dutsen da yake faɗawa don jin tsoron Allah. Don haka nan Allah ke cewa la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas. Wannan misalai ana yin su ne ga mutane la'allahum yatafakkaruna, dan mutanen su yi tunani su fahimta. Misalin da Allah yake yi mutane ake ma dan su fahimci girman Allah, su fahimci alherin da ake kiransu, kuma su guji sharrin da ake tsoratan musu. An fahimta ko? Don haka nan mutane ku yi tunani. Ashe duk mutumin da kaga baya tunani idan ana karanta mashi alkur'ani, wannan mutumin akwai matsala tare da shi. Ƙur'ani yana buƙatar nazari da tunani da fahimta. Shi yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Ga wani littafi nan wanda ba ya da misali, anzalnahu ilayka, muka sabkar da shi gare ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun mai cike da albarka. Allah ke cewa liyadabbaru ayatihi, an kashi ne dan a fahimci ayoyin shi, ai tadbiri din ayoyin shi, a lura a gane me ake so a yi, me ake so a bari, Wannan abin da ake so a yi, wani alheri yake jayawa? Wannan abin da Allah ya ce karmi, wani sharri yake jayawa? Kai nazari, ka ba abu sau da kafa ka gane. Da Allah ya ce ka ƙiwa ne, ƙiyayyar da wani me za ta ja maka na alheri? Da Allah ya ce ka so ne, soyayyar da Allah ya ce kama mumine da bayan Allah, wani alheri za ta jayo maka? Ware kanka daga mumine kana ƙiyayyar su, wani sharri take jayo maka? Da Allah ya ce ka yi sallah, wani alheri sallah take jayo maka? Da Allah ya ce ka girmama iyayenka, wani alheri abin yake jayo maka? Da Allah ya ce ka yi sadaka, wani alheri sadaka take jayo maka? Da Allah ya ce ka yi zumunci, wani alheri zumunci ke jayo maka? Da Allah ya ce kar ka sha giya, wani sharri giya take jayo maka? Da Allah ya ce kar ka yi dina, wani sharri dina take jayowa? Da Allah ya ce kar a yi shirka, wani haɗari shirka take ɗauke da shi? Ka duba abubuwa da idan basira, kama kanka ƙiyamun laili, dan abin ya amfane ka ba dan ya amfani wani ba. Kanka ne za kama ba wani ba. Mun fahimta ko? Kanmu ne muke ma ba wani ba. Kada wannan duniyar ta zamani, wanda wannan karni na wajen 21 ko 22, wanda 'yan iska suke da ruwa da tsaki a jikin shi, wanda duniyar surutai da ƙarya, duniyar tarban dujal ta ruɗe ka da ruɗaninta, duniyar ƙyale-ƙyale, duniyar yaudara da hankali. Allah ya ce wa ta gurnakum alhayatud dunya wala yaghurnakum billahi al-garur. Ta ruɗe ka da gidan sama, da kalolin motoci, da kalolin kaza da kaza, da 'yan mata da wane ne, ta ruɗe ka da yadda ake shaƙatawa da kuɗi, ka saki hanya ka ce bari in je in na mora na tuba. Wa ya gaya maka akwai lokacin? Kuma wa ya gaya maka ka samu morawai? Wani zai tahi morawai, a more shi bai mora ba kuma ya wuce jahannama. Da ka yi zaman kama lahiya, dan ba za ka ƙara ba dangane da abin da ya tsara za ka samu na alheri. Baka iya ma kanka wata dubara ba, a gewayewa ka biyo ta wani bayan layi ka samo arzikin da Allah bai yi nihin baka ba. Da Allah ma ka bi kai ta roƙon shi, ƙila in Allah ya rubuta miliyan 1 za ka samu a duniya, yanzu in ka ci gaba da ibadodi kana roƙon Allah, Allah kan iya soke wannan miliyan 1 ya maida ta miliyan ko 100 he ka ɗan taɓa.
Allah ma yasha'u wa yuthabbit.
To kaga wannan Allah yana da iko haka, amma saban Allah bai kai mu ga komi. Muna so ƙasar mu ta ci gaba, kar mu saban Allah. Mu kuma kiyaye masu saban Allah, kar mu ba da goyon baya ga masu saban Allah. Muna so ƙasar mu ta ci gaba, mu yi abin da Allah ya ƙulla mana na amana da zumunci. Akwai abubuwan da manzon Allah ya hana mana, akwai abubuwan da Allah ya hana mana. Ciki kun ga akwai biyayya, manzon Allah ya umarce mu da zamnawa lahiya, da girmama junanmu, da girmama na gabanmu, da girmama malamanmu, da girmama dattawanmu, da jin tausayin talakawanmu. Ko kowanne ne shi mai ƙarfi an ce yi tausayin na ƙasa, na ƙasa an ce ga girman na sama. Dukkaninmu umarnin Allah ne. In a ƙasa kake, ganin girman na sama umarnin Allah ne. In a sama kake, tausayin na ƙasa umarnin Allah ne. Ba talakan ka amfana ba, amfanin zai dawo kanka. Dan wataran kai ma za ka koma wannan mai raunin. Idan a duniya ka tsira daga raunin duniya, za ka je lahira tana nan tana jiranka, khafidatur rafi'a, mai ƙanƙantar da wasu ko da a duniya tana daraja, mai ɗaga darajar wasu ko da a duniya talakawa ne. Idan baka yi tanadi ba, za ka shiga cikin ruɗin da raunin da kai ma yau kana neman agaji. Ashe kaga mu tsaya mu haɗa kanmu, mu bar ɗaukan jita-jita da ƙarya, mu bar ɗaukan zuciya, mu raka cewa za mu nemi jinin, mu raka neman zub da jinin mutane ko cin mutuncin mutane da sunan siyasa. Kaga in dai kai ka rasa, ko da ƙasa za ta wargaje ba matsala ba ne. Wannan abin rishin hankali ne. Kuma duk wanda ya zo zai amfane ku, ya tuɓe zai muku aiki, wanda in yi aikin shi zai amfana, ku za ku amfana. Wallahi cin amana ne ku kuma kuki goya mai baya. Yanzu wanda ya kama gayyan noma, ka ƙi mai tuwo? Eh? Idan ka ƙi yin tuwo, yunwa ta kori masu maka aikin, wa aka cuta? Wanda ya zo ana gini, yau za a yi zubi, wannan me ake biton da ake yi, So ake in an fara sha ƙare shi, kuma wurin mai yawa ne, ana buƙatar mutum 500, kuma kai kuma baka da kuɗin, kuma shi ka san ya yi tsada aiki, kai kuma baka da kuɗin da zaka biya 500. Sai wasu mutane 500 suka zo suka ce, wani ya kawo maka mutane 500 ce ku yi wannan aikin, ai na ɗan uwanmu ne. Yana son ka ko bai son ka? Idan ka bar su da yunwa ƙaƙa, a'a ba kyauta bace ba kai ba, ka kashe kanka dan za su watsi. In kyauta ce ba kai ba shi ba ne, idan kawai baka kyauta ba ka kashe kanka. To duk sanda wani mutum ya zo, tunda mu duk yadda muke son mu gyara, ƙarya ne baka iya gyara. Yanzu kai ba mai mulki ba, ba shugaban ƙasa ba, ba firaminista ba, ba general na soja ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ka isa ka iya gyara ƙasa? Da me za ka gyara ta? Iya abin da za ka yi kai malami ka yi wa'azi, in an ga dama a ɗauka, ‘yan uwanka talakawa su ɗauka, su manyan ba sun ɗauka ba, kuma gaban ka za ga ba su ɗauka ba, kuma ka zama ka ce dan mi ba a ɗauka ba. Amma idan aka samu babba ya ce jama'a abin da malamin nan ya faɗi gaskiya ne, wallahi a nan za ka samu sama da mutum 10,000 sun ɗauke shi. Ba wata ba ku yi ta abin da ya faɗi gaskiya ne, sai ga mutane sun ce a dama mun san gaskiya, dama suna so su sirgaza. Ashe aikin da shugaba yake yi a al'umma talaka bai yi shi. Haka ne? Yau Nijar take son a tono mata isansi. Zamanin da shugabanninmu ba su mai da ba hankali wajen tono isansin, an tono shi? Me ake gaya mana? Babu shi. Mun yarda babu shi ne? Yadda za mu yi ne babu. Yau ake ɗaukan iraniyan ana saidawa? Ba mu san ba cewa ana ɗaukan shi? Me za ka iya yi? Ka isa ka tsare motocin nan na iraniyan bayan an sa kwambar sojojin ya su raka sa sai sun je Kwatano? Mai gida ɗauki kayan shi, kai talaka horar hula ka ce a kayanmu ne? An yi kokwarta da kai. Ba haka ba ne? San ma da lokacin yarjejeniyar ta ƙare, ga ƙa'ida ba yarjejeniya ake zuwa a yi ba a gaban jama'a. Sanda 'yan siyasa suka shiga ɗaki suka yarjejeniya da Faransa mun sani. Mun iya cewa dan mi ranka ya daɗe kai yarjejeniya ba sanin mu. Ba kai ba, difitan da kuka tura ma isa yi wannan magana. Ministry ya isa yi. Sanda marigayi Tanja Mamadu ya zo, Allah ji kanshi da rahama, ya ce Nijar a tono mata isansi, aka ce babu shi, ɗan kaɗan ne. Ya ce a tono ɗan kaɗan ɗin a shanye shi kawai ta shi. Aka yi ta gitto mashi da matsaloli, wannan abu zai ja ma matsala, zai iya tahiya da ranka, zai iya tahiya da mulkinka, abinda za a maka ɗan kaɗan ya zamanto mulkinka ne zai gushi. In ba ku manta ba, jawabin da ya adife ce ni tsoho ne, babu dala ɗaya a ƙarƙashin a gindin gadon Muhammadu, babu su a bankin waje, in ko na ɓoye ashe a ɗauka na bada. Ya ce ni ina dubin gobe kiyama ta ne, a wurin Allah nake neman wani abu ba a nan duniya ba. Haka ya faɗa ko ba faɗa ya faɗa ba? Ya ce ku kama mini shekara ta 70 da wani abu, ko na samu kuɗi ba abin da zan yi da su, ku kama mana yaranmu mu huddo musu arziki, mu yi gwagwarmaya mu yaranmu su ji daɗin abin nan da jikokinmu. Wai he ga ɗan Nijar. Eh, aka ce ruwa ne, he ga ɗan Nijar. Sai kuka rabu triangle. Na Damagaram suka ce su ba sa cikin saba ma kundin tsarin mulki. Sai ga Damagaram suka ce a mu ma ban mu ciki, ban mu ciki. Ku kun ga alherin, amma wani mutum da yake kin alherin saboda ba shi zai yi ba, yana tsoron in an yi alherin ya saba da masu gidan shi ko kaza, he ce muku kar ku yarda, he kuka ce to ba mu yarda ba. Shi wancan da ya zo sa kanshi cikin haɗari dan ku yayi, wannan kuma ba dan ku yayi ba, dan kanshi yayi, dan ya samu daraja a wurin uwa gidan shi. Amma sai kuka bar mai san ko kawo makin ku. Na Tawa ya gaya ma 'yan Tawa haka, na Tillabéri da ya mai ya gaya ma Zabar haka, sai ga Damagaram da Tawa da Tilaberi sun yi ittifaki suna yaƙar tazarci. Sai ga shugabannin mutum da ana goya musu baya, sai kun yi ana musu taɓi, sai suka koma Abuja suka haɗu da 'yan Najeriya. Aka ce to aje a yi kaza kaza, aka turo 'yan iska ƙungiyar bayi ta ECOWAS, aka turo tsahin banza na tsahin Ko shedan bihi su mugunta. Suka shigo Nijar, suka zo suna aikin banza, suna wannan, aka yi ta kulla makalkashi, aka samu wani daga cikin 'yan Nijar wai ya rusa wannan abin, wai har ake kiran shi sarkin aiki da ya lalata mana ƙasa. Shikenan ku talakawa da ku aka haɗu aka yi wannan shegantakai. Yanzu an haɗu aka ma Tanja juyin mulki, kuka yi ta ihu, kuka zub da ruwa a ƙasa kuka sha, kuka ce an dawo demokuraɗiyyar da kuke goyon bayanta, da ta zo ta kama kawunan ku ta girgiza ta buga da bango. Inda suka yi kowa ɗanɗana azaba nan da magarin da suka yi kowa hayaniya, da ku da mai gidan naku aka ƙwace jam'iyyar, aka hana shi ma, aka riƙa barin shi da shi da mota shidda suna yawo kamar bai taɓa komi ba. Shi wancan aka ma da aka ga jama'a ta suna ɗanta da shi, aka mishi sharri, aka dankara shi a gidan kaso, ya raka takara yana wannan me take suna filin yana kaso, amma nan takarar shugaban kasa bai ba kamfe bai waye ba, wai shine dan adawa. Kuma suka zo suka ƙara muku kowane irin haraji, suka muku abin da suka ga dama, suka yi abin da suka ga dama, saboda ku ne kuka saki haƙƙinku, kuka bar masoyin kuka wannan ɗinku, kuka kawo muƙinku. Kuma sai wannan abin Allah ya ji tausayin ku, ci to na dakatar da tahiyya, bari in gwada an ga da za ku yi. Yanzu ba shike ne ake yawo ai wannan abin kun ga da an komo demokuraɗiyya. Kai demokuraɗiyya jori nawa ta kashe maka? Wai kowane irin daƙiƙai ne in an zo muku alheri kuma ku kuke gaba da alherin. To na rantse da Allah kuka je ma Allah, duk sanda Allah ya ruwa muku asiri wani yazo zai amfane ku, ku yaƙe shi. Kar ku ɗauka wai ta ruwa ta sha kawai sai kai lahira a tuhume ka in mutane suka kashe. Duk wani abin da 'yan siyasa suka yi tare za ku raba. Dan kai ka jayo, ku kai zanga-zanga, ku ka wannan, kuka nuna goyon baya, ku ka ki waɗannan masu taimakon ku. Mujarabar da suka jayo su da kuɗi, ku da yunwa da shiga wuta tare. Kuma wai so kake he wani ya zo ya ce maka malam eh kai mahaukaci ne, baka san ciwon kanka ba. An yi wannan a Bare, an yi wannan a Tanja.